أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين، ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, ci gaba da shirin karatun littafin Ash-Shama'il Muhammadiyya na al-Imam Tirmizi rahimahullahu ta'ala. A yau insha Allah ta'ala za mu fara da hadisi na farko wanda mun karanta nassinsa, amma kuma ba mu samu damar yin fassara cikakka ta wannan hadisin ba. A cikin wannan hadisi wanda muke cewa haddasana Abu Raja'in, Abu Raja'in ya ba mu labari, sunansa Qutayba ibn Sa'idin, wato Qutayba dan Sa'idu, an Malik ibn Anas, wanda ya karɓo shi kuma hadisin ne daga imamuna Malik dan Anas, wato wanda shine hujjatullahi fi ardihi, al-imam, wato imamul a'imma, shugaban shugabannin wato Madinatul Rasul sallallahu alaihi wasallama, imamuna Malik rahimahullahu ta'ala. An Rabi'a ibn Abi Abdullah, Abi Abdurrahman, shi kuma imamuna Malik ya karɓa hadisin ne daga Rabi'atul Ra'i, wanda shi ma babban malami ne daga cikin malamai kuma siƙa ne daga cikin siƙoƙi. Imamuna Malik ya karɓi hadisinsa daga Rabi'a bin Abi Abdurrahman. An Anas ibn Malik, shi kuma Rabi'a ya karɓi hadisin ne daga Anas dan Malik, wanda shi kuma Anas dan Malik radiyallahu ta'ala anhu babban sahabi ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik bin Nadr, wanda al-Ansari balansari ne kuma al-Khazraji, mahaifiyarsa ita ce Ummu Sulaimin binti Malhan, wanda an haife shi kahin hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam da shekara 10, wanda Anas shahararre ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya shahara, wato shahararre ne daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma khadimi ne wanda hidimarsa ta shahara ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ba ta buƙata ga wani cikakken bayani. Ya shekara 10 yana wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima, wanda mahaifiyarsa ta bashe shi kyauta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam don kawai shi zan kawo Annabi sallallahu alaihi wasallama hidima. Kuma ya samu addu'a ta samun albarka da alkhairi daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ya samu albarka ta dukiya da ɗiya da tsawon rayuwa, inda ya rayu fiye da shekara 100. Albarka addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallama, an ce yana da ɗiya da jikoki sun kai 123 tsakanin ɗiya da jikoki. Kuma ya zauna a garin Basra ne, yana cikin masu ruwaito hadisi manya, wato shi na cikin manya-manyan marwaita hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda ya ruwaito hadisi 2286, hadisi kusan 2286 ya ruwaito na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya rasu a ƙasar Basra shekara ta 93 ga hijira, kuma a can aka turbuɗe shi, kabarin sana can. To Anas bin Malik ɗin nan shine ya ruwaito hadisi cewa annahu sami'ahu, shi Rabi'a ya ce ya ji Anas ya ƙulu, shina cewa, Rabi'atul Ra'ay ya ce ya ji imamuna Anas khadimur Rasuli sallallahu alaihi wasallama yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama laysa bit-tawili, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shi ba dogo ne ba. Ma'ana idan kana son ka san sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to ka kasa shi cikin dogaye wanda dogo kerere, shine ya ce laysa bit-tawilil ba'ini, ba dogo ne wanda tsawonsa ya kerere ya wuce da ka gane shi kaga dogo zololo ba. Tsawon Annabi sallallahu alaihi wasallam ba irin wannan tsawo ba ne. Sannan wala bil qasir, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba gajere ne a dikis dikis ba, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba, shi na nan tsakiya, amma ya yi kusa ga dogaye. Amma kuma abin mamaki, Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da ba dogo ne ba, ba gajere ba, amma fa idan ya jera tare da dogaye, komi tsawon mai tsawo in ya jera tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, za ka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi shi tsawo, shi wato za ka cinkai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan mu'jiza ce daga cikin mu'jizojin Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa duk wanda ya jera da shi komi tsawo ne, Annabi zai kere shi. Amma in abin kaga Annabi shi ɗaya ne, ba za ka ce Wannan shi na cikin dogaye ba, ba za ka lisa shi cikin dogaye in shi na shi ɗaya ba. Amma idan yana tare da dogaye, to komi tsawon mai tsawo ba zai kera Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. To shine laysa bit tawilil ba'in, shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba dogo ne wanda tsawonsa kerere ba, wala bil qasir, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba gajere ne ba. Ga wata riwaya yana ce al mutaraddid, wanda halittarsa ta shige ciki ya zama dukus, ya zama wada ko gajere guntu. A'a, ba za a sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da haka ba, shi na nan tsakiya. Kaga yanzu ka san tsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In kai mahulkin gajeren mutum an ka ce ma annabi ne, ka san ba shi ba ne. In ka kai wani dogo kerere, ka san ba shi ba ne. Wannan shine amfanin sanin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ba dogo ba, shi ba gajere ba. Sannan wala bil abyadil amhaq, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba fari ne wanda farinsa heƙaƙƙen fari yadda ka san zabaya ba, zallar fari wanda farinsa babu surkin ja. A'a, sifar farin Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai surkin ja, ba irin fari ne wanda zaka ci irin farin farar ƙasa ko farin wani henti. A'a, sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka nan take ba. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam kalar fatar jikinsa fari ne wanda farin nan yana da surkin ja, wanda gwanin ban sha'awa. Wala bil adami, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ba wankan tarwaɗa ba ne, ba wankan darza ba ne. Ma'ana ba wanda yake kalar jikinsa kamar Adamu Adamu, kamar irin shi dai ba fari ba, shi ba baki ba, ba a sa shi cikin baƙaƙe, ba a sa shi cikin farare, yana nan tsakiya, shi aka ce ma Adamu. To Annabi ba haka nan shi ba. Kana ganin Annabi kaga farin mutum, kuma farin nan mai surkin ja, fari mai kyalkyali, mai sheƙi, mai walƙiya, ba irin fari wanga na zabaya ba, ba irin fari wanga na fenti ko na farar ƙasa ba. A'a, farin sa lafiyayye kyautatacce. Sannan wala bil ja'dil qatat, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba mai taurin gashi ne ba, gashin wani irin gashin da mirɗaɗɗe mai tauri mai ƙarfi. A gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka nan shi ba. Gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da tauri, ba irin gashin muna wanda adda tauri mai ƙarfi ba. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam gashin sa ba alja'dil qatat ina ba. Alja'd shine mai tauri, alqatat wanda yana da lankwasa ya kakkare. Gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka nan shi ba, ba alja'dil qatat ne ba. Sannan wala bis sabt, sannan abu na biyu kuma gashin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mai sulbi na laƙai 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 kamar gashin dawaki ko gashin mata ba. A'a, gashin Annabi yana nan tsakiya, baka ce mai gashi mai tauri kuma baka ce mai gashi mai laƙai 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 mai taushin nan ƙwarai. Shi na nan tsakiya, shi ba mai tsauri ba, shi ba mai taushi taushi wanda ya kai gaya ba, shi na nan tsakiya. Ba'asahu Allah ta'ala ala ra'si 40 sana. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya cika shekara 40. Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar irin sauran annabawa, Allah Maɗaukakin sarki yana aiko su ne idan suka kammala shekara 40. Cewar da ya yi ala ra'asi 40 yana ɗauka farkon sadda ya cika shekara 40. To wannan shine ala ra'asi 40, wato lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 40, sai Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi zuwa ga halitta baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba irin sauran annabawa ba ne. Sauran annabawa duka ana aiko su ne zuwa ga ƙabilarsu. Kowane annabi ana aika shi ne zuwa ga ƙabila ta kawai. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya yi mai khususiyar shi, wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Allah ce ba mu aiko ka ba face kana kafatan, wato gaba ɗaya an ka aiko ka zuwa ga mutane baki ɗaya, ba wata ƙabila ɗaya ta Larabawa ba, ko ta ƙabila ɗaya ta Rumawa ko ta Farisawa, a'a, dukkan ƙabilun duniya baki ɗaya. Allah ya alƙawari da annabawa ne da manzanni cewa da ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to kowa shi ajana shi, shi ɗauki na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowane annabi in ya zo sai ya bishara, to akwai wani annabi bayana, sunansa kaza, sifarsa kaza, sifarsa kaza, wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di yasmuhu Ahmad. To ko wani annabi in ya zo yakan yi bishara cewa akwai wani annabi wanda zai zo, wanda shine cikamakin annabawa, wanda in ya bayyana to za mu aje namu gaba ɗaya mu bi shi, kowa da kowa zai bi shi.
Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam da kai ne ya faɗa a cikin hadisi cewa ko Annabi Musa ya isko shi, to baya da abin da za shi in ba shi ajina shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Da haka wannan hususiya ce, wannan daraja ce wadda Allah Maɗaukakin sarki ya keɓe Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ita. Shine ce ba'asahu Allah ta'ala ala ra'si 40 sana. Allah Maɗaukakin sarki ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya cika shekara 40. Fa aqama bi Makkata 10 sinina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a cikin garin Makka tsawon shekara 10. Wannan ya ce shekara 10 ne, ma'ana a risala ba a nubuwa ba. Shekara 10 Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi su ne na risala, shekara 3 kuma na nubuwa, ko kuma adda'watu sirriya ita ce ta shekara 3, adda'watu jahariya ita ce shekara 10. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi tsawon shekara 13 yana da'awa a cikin garin Makka kafin shi hijira zuwa garin Madina. Saboda haka fa aqama bi Makkata 10 sinina ya kada alkasr ne, kamar yadda Laraba ke cewa alghal kasra. Duk abin da ya wuce 10, kila 11 ne, 12, 13, to ba a cika lisa da shi, sai a ce ɗaya goma, amma ana nufin 12 ɗin nan ko 13 nan. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna a garin Makka tsawon shekara 13 ne. Ya shekara 3 yana iyar da saƙo, inda risala ta saukan masa, wato lokacin da yana aure da Sayyida Khadija, yana cikin kogon Hira aka fara yi masa wato wahayi na farko, inda Jibril alaihi salamu ya zo masa ya ce masa kai karatu, ya ce ma ana bi qari'in har sau uku. Sannan Annabi Jibril alaihi salamu ya karantar da shi bayan ya ce fa ghattani, yamma ni. To a nan aka saukan masa da iqra bismi rabbikal ladzi khalaq zuwa ƙarshen, zuwa allama bil qalam, inda nan ne wato sha'anin nubuwa ya fara haɓaka na Annabi sallallahu alaihi wasallam, inda nan ne iyalan gidansa Sayyida Khadija da ɗiyanta da irin su Imamu Ali da irin su Zaid suka musulunta, wanda daga nan ne suka karɓi musulunci. Haka dai musulunci ta yaɗuwa. Ya zauna a garin Makka yana yaɗa musulunci tare da waton azabtarwa da ake wa musulmi da musulunci akan wannan lokaci, sai da ya kusan shekara 13 a cikin wannan gari. To daga nan ne ya ba sahabbansa ainihin dama da ganin azabtarsuwar ta yawa su yi hijira. Tun ana shekara kila ta 4 zuwa ta 5 suka fara hijira, suka yi Habasha, hijira ta farko kenan. Baya daga nan kuma, bayan dawo su, bayan sun shekara 13 a cikin garin Makka ana yaɗa musulunci, Allah Maɗaukakin sarki yawa Annabi ne sallallahu alaihi wasallam izini da shi hijira zuwa garin Madina, sai koma garin Madina, inda can ma ya shekara 10, dan shi ya ce wabil Madinati 10 sinina. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna a cikin garin Madina tsawon shekara 10, wanda a cikin shekara 10 ya watsa musulunci, inda musulunci ya game duniya baki ɗaya. Wa tawaffahu Allah ta'ala ala ra'si 60 sana. Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi rayuwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wato lokacin da ya kai shekara 60. Shi ma nan cewa da ya ala ra'si 60 alghal kasra, shi ma nan ya yi jifa da 'yan sama, wato 63 shine mafi inganci. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cika shekara 63, to wannan lokaci ne Allah Maɗaukakin sarki wato ya karɓi rayuwarsa. Walaysa fi ra'sihi wa lihiyatihi 20 sha'ratan bayda'a. Wato lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu gashin hurhura ƙwara 20 a cikin kan wato ko gemen Annabi sallallahu alaihi wasallama, da kai ne da geme ne gaba ɗaya babu hurhura 20 a ciki, duka bakin su 14, 15 ko 17, amma ba su kai 20 ba. To wannan hadisi wato na Anas yana ƙoƙarin sifanta mana surar wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ne, saboda kamar yadda Laraba ke cewa fal uznu ta'shaqu qabla al-aini ahyana, kunne yana begen ya ji sifofin wato sifofin masoyinsa kafin ita ma ijiya ta gani. Ijiya kafin ta gani, shi ma kunne yana son ya jiya. To tunda ba mu samu ganin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba a nan duniya, Wanda muna fatar mu gane shi cikin mafarki tun nan duniya kafin mu zo lahira. To kunne yana bege, yana sha'awa, yana son ya ji waton sifa ta masoyinsa sallallahu alaihi wasallam. To shine Imamu Anas yake sifanta muna Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ba mai tsawo ne wanda tsawonsa ya wuce wuri kerere ba, sannan shi ba gajere ne wanda gajarcinsa bayyane yake ga hili ba, sannan kalar jikinsa fari ne wanda akwai surkin ja a ciki, ba fari ne zalla ko fari ne wanga na fenti irin na farar ƙasa ba. Sannan gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi na nan tsakiya, shi ba mai tauri ne mai ƙarfi ba, sannan shi ba mai taushi ne laƙai-laƙai ba wanda ya mimmirɗe ba, irin wanda ya mimmirɗen nan na ba, sannan kuma ba irin wannan mai taushi taushin ne ba. Sannan ya mana bayanin cewa wahayi ya sauko ma Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya cika shekara 40, ya zauna yana yaɗa addinin musulunci a cikin garin Makka tsawon shekara 13, inda kuma ya tafi Madina, ya wahayi, wato ya zauna can shi kuma tsawon shekara 10, wanda shekara 23 wato shine tsawon risalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shekararsa 23 yana yaɗa addini, shekararsa 23 ana saukan masa da Alƙur'ani. Waɗannan shekarun 23 cikinsu ne ya yaɗa addini wanda ya game duniya baki ɗaya. Sannan ya yi mana bayanin Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi ran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana ɗan shekara 60, wanda mun ce alghal ƙasar shi ma da ya yi jiwa da 'yan sama ne, wato 63, wanda shi ne galibi. To wannan hadisi dai a taƙaice yana yi mana bayani akan cikakka halitta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana mana bayani akan tsawon lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka yana da'awa, wanda tsawon wannan lokacin da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 23 ce, ana saukan masa da Alƙur'ani, yana da'awa, yana kiran al'umma zuwa ga addini. Sannan wannan hadisi yana koyar da mu cewa sahabbai suna ƙoƙarin kiyaye sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ƙoƙarin sanin halaye da sifofi da irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya halicci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato Anas sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yana kusa-kusa daga cikin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya yi ƙoƙarin sifanta muna Annabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine takaitaccen bayani game da abin da ya shahi hadisi na farko. Yanzu za mu kira ta zuwa ga hadisi na biyu, inda Imam Tirmidhi yake cewa haddasana Humayd ibn Mas'adat al-Basri قال حدثنا عبد الوهاب الثقفي عن حميد عن أنس بن مالك قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ربعة ليس بالطويل ولا بالقصير حسن الجسم وكان شعره ليس بجعد ولا سبط أسمر اللون إذا مشى يتكفأ. Anas rahimahullahu ta'ala wa radiya anhu a cikin wannan hadisi yana ƙara bayyana muna da sifanta muna sifofi na halittar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama rabi'atan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance rabi'atan, tsakiya tsakiya ne. Kamar dai fassara ne akan hadisi na farko da mun kace laysa bit tawilil ba'in wala bil qasir. Shi ma wannan ya ce kana rabi'atan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance rabi'atan, tsakiya ne, ma'ana shi ba dogo ba, shi ba gajere ba. Sai kuma ya ƙara fassara rabi'atan ɗin nan ya ce laysa bit tawil wala bil qasir, shi ba dogo ne ba kerere wanda tsawonsa ya wuce wuri, sannan kuma shi ba gajere ne wanda zaka iya kiransa guntu ba. A'a, hasanal jismi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ka kalli fatar jikinsa jiki ne mai kyau. Kana ganin jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam kaga mai jikakken jiki, jiki mai kyau. Wa kana sha'ruhu, sannan gashin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance laysa bi ja'd, ba mai tauri ne ba. Gashin kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba gashi ne mai tsauri mai tauri mai ƙarfi wanda ya mimmirɗe ba. Sannan wala sabadin, haka kuma gashin kan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai sulbi ne mai taushi laƙai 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 ba. A'a, gashi ne na nan tsakiya, shi ba za ka ce mai mai tauri ba, shi ba za ka ce mai mai taushi ba. Asmaral launi, sannan sifa halitta ta fatar jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama Asmaran launi, wato fari ne wanda farinsa yana da surkin ja, shine ma'ana asmaran launi, kamar irin azharan launi ne, kamar irin wancan abyad ɗin nan da ya ce abyad ne, laysa bil abyad al amhaq. To sifa halittar jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fatar jikinsa fata ce wadda sifarta ta kumshi fari da kalar surkin ja a ciki. Iza masha ya takaffau. Sannan sifar tahiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, idan yana tahiya, yana tahiya ne yana jiri. Ma'ana da kaga sifar tahiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, sifa ce ta mai jin ƙarfi, jarumi, ba sifar kasalalle wanda yana tahiya yana jan ƙafafu ba. A'a, sifa ce ta namiji, tahiya tahiyar maza shike yi, tahiyar wato dirarre mai ƙarfi, ba tahiyar raggaye ba. To kaga ko dai cikin wannan hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu yana ƙoƙarin sifanta mana sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake ƙare mana bayani akan cewa lalle sifar Annabi sallallahu alaihi wasallama, halittar jikinsa halitta ce mai kyau wadda duk gabansa suna da munasaba da juna. Sannan gaɓuɓɓansa gaɓuɓɓa ne waɗanda Allah ya halicce su sashen su haɗe yake da sashi. Shi ba dogo ne wanda tsawonsa ya wuce wuri ba, shi ba gajere ne wanda yake zaka gane shi ka ce mai guntu ba, a'a, shi na nan tsakiya. Sannan jikinsa bai da wata matsala, hasanal jismi, jikinsa jiki ne mai kyau. Sannan gashinsa ba gashi ne mai tauri ko mai ƙarfi ba, a'a, gashi ne na tsakiya-tsakiya, ba za ka ce mai mai taushi ƙwarai ba, ba za ka ce mai mai tauri ba. Sannan kalar jikinsa kala fari ne wanda akwai surkin ja a ciki. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam in yana tahiya, to sifar tahiyarsa ana sifanta ta da tahiyar jirgin ruwa. Yadda ka san jirgin ruwa na tahiya, to haka sifar tahiyar Annabi sallallahu alaihi wasallam take. Wato yana tahiya yana tattakawa da ƙarfi diri, amma kuma ba tahiyar hunga hunga da ƙarfi ba. A'a, tahiya ce dai wadda kuma da ka gane shi kaga maji ƙarfi, ba ta raggaye ba. Wanda wannan sifa ta kalar jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam an samu sahabbai 15 waɗanda sun ka sifanta sifar jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa hori ne mai surken ja, wanda kamar ya zan hadisi mutawatiri, wanda duk sun yi ittifaki akan cewa lalle jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama fari ne mai surken ja. To wannan hadisi yana nuna cewa akwai himma da nishaɗi a cikin tafiyar Annabi sallallahu alaihi wasallama, babu sifar ragganci a cikin tahiyarsa. Sannan kuma yana nuna cewa halittar jikin Annabi sallallahu alaihi wasallama halitta ce mu'tadila, ma'ana madaidaiciya. Babu wani abu da ya zarta wani, babu wani aibi, babu wata matsala a cikin halittarsa. Sannan wannan hadisi yana nuna hadisai kenan sun yi ittifaki akan cewa lalle sifa ta Annabi sallallahu alaihi wasallama abu ne wadda sahabbai sun yi ittifaki akan ta, wanda kuma yin ittifaki yana nuna ingancin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka aiki da waɗannan hadisai, malamai suke cewa duk wanda ya sifanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wata sifa wadda ba tashi ba, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama baƙi na, ko ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama gajere ne, to wannan za a fitar da shi daga musulunci, kuma ya yi ƙarya, ya munana. Saboda ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wata sifa wadda ba shi ba, ba tashi ba, to kamar kore Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wanda wani aiki ne na wasu waɗanda sun ka karkatar da addininsu, suka canza sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam. A cikin Attaura Allah Maɗaukakin sarki ya yi bayanin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma waɗanda aka saukan ma Attauran sai suka yi ƙoƙarin harrafa ta da karkatar da ita. An yi bayanin waɗannan sifofin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suka juya ta, suka ce annabin dogo ne, suka ce annabin baƙi ne, gashi nan da su. To da haka duk wani wanda ya sifanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifar da bata dace da shi ba, to sifa ce za a ƙaryata shi, kuma ya munana, kuma zai iya hita musulunci saboda sifanta wannan sifat. Saboda haka waɗannan hadisai duka suna nuna sun yi ittifaki. Da yake lokaci yayi, za mu tsaya a nan hadisi na biyu, sai zuwa shiri na gaba insha Allah ta'ala, inda za mu tashi a hadisi na uku. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.